من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، ina maraba da iyaye mata da kuma maza da suka samu halartar wannan tafsiri na yau Asabar 13 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1445. A sati da ya gabata ya dace mu fara wannan darasi ranar Asabar, amma saboda yanayi na zazzaɓi Allah bai kaddara na samu zuwa ba. Sai dan uwa Gwani Abdullahi Abba ya gabatar da darussa a ranar Asabar da Lahadi. Yau kuma cikin taimakon Allah, Allah ya bani ikon zuwa wannan wuri mai albarka insha Allahu ta'ala don ci gaba da darasi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. A wannan wata na Ramadana muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana dukkan kyawawan ayyukanmu. Wuraren da muka kuskure a matsayinmu na 'yan adam, Allah ta'ala ya yafe mana. Iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu, muna roƙon Allah ya yi rahama da jinƙai da gafara da yafiya zuwa gare su. Mu da muke raye a duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu kan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu a kan imani. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah ta'ala ya yi wa zuriyarmu albarka. Fitintinu na zamani, Allah ta'ala ya kare su daga gare shi. Jarrabawa da ake fama da su kala-kala a wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya magance mana. Tun daga jarrabawa ta sace mutane, jarrabawa ta kashe mutane, jarrabawa ta kuncin rayuwa wajen abin da za a ci ko abin da za a sha ko wajen da za a zauna ko tufafi da za a saka ko magani da za a saya ko kuɗin makaranta da za a biya wa yara. Dukkan wani wanda wannan ya gagare shi, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙe masa daga ƙofofinsa masu albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, addu'o'i da muke yi a wannan wata na Ramadan, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, ya Allah, dukkan wata ni'ima da muka roƙa daga ni'imominka, Allah ka bamu. Dukkan wata fitina da muka nemi kariya daga cikin ni'imominka, Allah ta'ala ka kare mu daga gare ta da ni'imar taka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wasu 'yan uwanmu da ke cikin wani damuwa ko ina suke a duniya, Allah ta'ala ya cire su a wannan damuwa. Waɗanda suke neman alkhairi ko ina suke, muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa su da wannan alkhairi ɗin. A bara tafsirin da muka yi da iyaye mata shine Suratul Mulk.
Wato tabarakalladhi biyadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita muka yi daga farko zuwa ƙarshe a wannan masallaci. Sannan kuma mun gabatar da tafsiri ɗin da harshen Turanci ne. A yau an sa ni tsaka mai wuya, shine na fi sha'awan yin tafsiri na safiya da Turanci, na yamma a yi shi da Hausa, tun da shi addinin ba namu ne mu kaɗai masu jin Hausa ba, har masu jin Turanci wanda ba sa jin Hausan suna da haƙƙi na su koyi addini. Duk da ba nan ne kadai ake tafsiri ba, akwai wasu wurare da ake iya yi. Amma na shiga tsaka mai wuya irin takaddu da aka yi ta turowa na cewa a cikin darasi da ake yi, wanda suka zo zahiri akwai da dama iyaye mata da sukan ɗauko iyayenmu mata daga gida don su yi Ramadan da su. Su kuma ba sa fahimtar komai na Turanci, in suka zo sai dai su samu ladan zama. Kuma ana sha'awar su samu ladan karuwa, ba ladan zama a ji karatu kaɗai ba a fahimta ba. To sai a gidana ake debate da ni cewa ai waɗanda suka zo wajen physically suke so su samu ladan jin, su fahimci karatu, su kuma yi aiki da shi, da aka kawo su daga ƙauyuka, ai sun fi haƙƙi akan wanda zai ji a midiya ko wanda zai ji a wata kafa ta daban wanda shi bai zo ba. To wannan ya sa ni a tsaka mai wuya. Amma dai bari na gwada na ga mutum nawa ne a nan wurin, kada a ji kunya a bayyana, mutum nawa ne ba sa jin Turanci? A ɗaga mu gani, a nuna kai, ina so na gani ai. A nuna kai, kada a ji nauyi. Nawa ne to mutum an ka gama irgawa? Ok, an samu 18. Mutum nawa ne kuma ba sa jin Hausa? Ɗaya, biyu. So wanda ba sa jin Hausa nawa ka samu a ramma da ka irga? Wanda ba sa jin Hausa ko su biyu. Wanda ba sa jin Turanci fa? Su 18. Kai. Na yi ƙuri'a na ɗaura kaina kenan. Ashe da ma ban yi ba. Eh? A yi da bayan ƙuri'ar ma sai kun ƙara bayani. To, Allah ya rufa mana asiri. Kamar da muka saba a wannan tafsiri na safiya ko hantsi ko rana, muna yin tafsiri ne mukan zaɓi sura ɗaya mu yi ta daga farko har ƙarshe. So a wannan karo karatun da muke da shi, saboda sati ɗaya da aka yi missing, mai iya yiwa ne ba za mu iya yin surar duka ba, sai dai in mun takaita bayanai. Kula ga wannan, zan yi ƙoƙari na ga an takaita bayanai, an kira iya al'amarin da ke da matuƙar muhimmanci ne. Muna fatan insha Allahu ta'ala mu yi tafsiri daga Suratul Mulk sai wace sura? Na'am? Daga Suratul Mulk ta ƙasa sai wace sura? Suratul Qalam. Allah ya muku albarka. So ina ga aran ma sai mu tashi akan Suratul Qalam ɗin tunda mun yi Mulk shekara da ta gabata. Wannan kuma ba iya nufin za mu ci gaba da jeranta ba ne, sai dai kawai munasaba da ke ciki da kuma darussa da ke ciki insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Suratul Qalam ita ce sura ta 68 daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani idan aka fara irga su daga sama, in an faro daga Suratul Fatiha, Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'am, Araf, in an gangaro to Suratul Qalam ita ce sura ta 68. Suratul Mulk da muka yi shekara da ta gabata ita ce sura ta 67.
Suratul Qalam na da ayoyi ɗaiɗai guda 52 ne insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci na karanta wannan sura a wannan shekara. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Bismillah, Gwani Abdullahi Abba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce Nun wal qalami wa ma yasturun. Wannan sura ta Nun wal qalam wa ma yasturun ita ce sura ta 68 a Ƙur'ani, kuma a magana mafi inganci na magabata kamar Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an, yan bayansu kamar Imam Ibn Kathir rahmatullahi alai, sura ce makkiya. Sura makkiya ita ce surar da aka saukar da ita gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. So dukkan sura da aka saukar qablal hijira sunanta sura makkiya, wato asalinta 'yar Makka ce. Ana nufin 'yar Makka ba wai kawai wanda aka saukar a Makka ba, ana nufin wacce ta sauka qablal hijira. In an ce madaniya kuma, wato 'yar Madina, ana nufin wacce aka saukar bayan hijira. Don ita makkiya, wata da aka saukar gabanin hijiran ba a garin Makka ta sauka ba. Fiyayyen halitta ya fita a garin aka saukar mar da ita, amma ya fita ne amma bai yi hijira ba. Ta Madina zai iya yiwa an saukar da ita ne a wani gari ba Madina ba, amma dai iya bayyana bayan hijira ta sauka. Don haka ta'arifi mafi inganci, definition mafi inganci shine makkiya qabla al-hijra wa madaniya ba'da al-hijra. Don haka wannan aya, sura, an saukar da ita a garin, wato gabanin fiyayyen halitta ya yi hijira ne daga garin Makka zuwa Madina, wanda wannan kuma ya kunci kusan shekara 13 na musulunci daga farkon wahayi zuwa kamar shekara 13 na farkon musulunci, wanda mafiya yawa abin da aka saukar a lokacin da alaka da kaɗaita Allah, kiran mutane zuwa ga addinin Allah, nuna musu hatsarin shirka, nuna musu hatsarin bautan wani abu koma bayan Allah, nuna musu hatsarin girman kai da taurin kai akan gaskiya da makamantansu. Baya ga wannan, Suratu Nun wal Qalam ana iya kiranta da Suratu Nun, ana iya kiranta da Suratul Qalam, duka biyu tana iya amsawa. Baya ga wannan, tana daga cikin surori waɗanda aka saukar da su a farko-farkon musulunci, wato ba ma daga daɗewa a shekara 13 na Makkan ba, a'a, daga farko-farko. Saboda muka ɗauki kaman ƙauli Na Imamu Suyuti rahmatullahi alai ya ce ita ce sura ta biyu da aka saukar a Ƙur'ani ga baki ɗaya a sura 114. A fahimtar Imamu Suyuti rahmatullahi alai, wannan ita ce sura ta biyu. Sura ta farko da ta sauka ita ce Suratul Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, wato sura ta 96 a cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani. Sai ta biyu kuma Suratu Nun wal Qalam. A fahimta ta Imam Ibn Kathir rahmatullahi alai, shine ita ce sura ta huɗu da aka saukar a Ƙur'ani a cikin surori ɗaiɗai guda 114. Wannan ita ce ta huɗu. Bi ma'ana, in mun ɗauki ma ta hudun ne, ta riga sura 110 a Ƙur'ani sauka. Sau da haka a jerin gwanansa da aka ta farko ita ce Suratul Alaq, ta biyu kuma Suratul Mudaththir, sai ta uku Suratul Muzammil, sai ta huɗu Suratul Qalam. So a duk nisan da magabata suka kaita wurin ƙara wa juna ilimi akan saukanta, ba ta wuce sura ta huɗu da aka saukar a cikin Ƙur'ani ba. Baya ga wannan, tana daga cikin surori waɗanda harafin da ta fara da shi shine harafin da ta kammala da shi. Ta fara da harafi na nun a matsayin alharful muqatta, sannan ta kammala da harafin nun, wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. So da aka ta fara da nun, ta kuma kammala da nun a aya ta 52. Yana da wahala ka samu surori a Ƙur'ani kaga sun fara da harafi sun kammala da harafi, amma nun ta fara da babban harafi na nun, ta kuma kammala da harafi na nun. Kalmar nun da ta fara da shi, irin waɗannan asali da suke zuwa ko su zo da harafi ɗaya kamar nun, kamar sad, kamar qaf, harafi ɗaiɗaya ne, ko kuma misali harafi biyu kamar yasin, ko harafi uku kamar alif lam mim ko alif lam ra, ko sama da haka. Irin waɗannan ana kiransu al-huruf al-muqatta'a, wato haruffa ne wanda suke an yayyanka su. Wannan kuma iya daga cikin mu'ujiza, miracles na Ƙur'ani, is one of the major miracles of the Quran. Shine Ƙur'ani Balarabe ne, da Larabci yake magana, kuma Larabcinsa mai sauƙi ne, Larabcinsa mai mu'ujiza ne. Tare da wannan, sai a ɗauko wasu letters na Larabci sai a buɗe a farkon chapter, kuma ko da Balarabe ne ya karanta bai san ma'anarsu ba. Shi yasa a tafsiri mafi inganci shine in an zo sai a ce Allah shi ya san me yake nufi da wannan. Don me? Don Ƙur'ani mu'jizarsa ta nuna mana gajiyawanmu na 'yan adam. Duk yadda muka fahimci tafsirinsa, akwai abin da Allah ya ɓoye ilimin, mutum bai sani ba. In ma mutum ya sani, sai dai kawai magabata wane ya tunanin ina zaton kaza ne, wane ce ina zaton kaza ne, amma ba a yaƙini ba. Yanzu nun wal qalam, daga cikin magabata akwai masu cewa nun tawada, wal qalam da alƙalami, amma ba wani nassi aka riƙe da shi aka dogara ba, fahimta ce kawai, tunda an kira alƙalami, ai alƙalami yana aiki da tawada. Amma a magana mafi inganci, in mun ce nun, sai mu tsaya mu ce Allah ne kaɗai ya san me yake nufi da wannan. Wannan ba kasawa ba ne, saboda me? Ban sani ba rabin ilimi ne. Ibn Mas'udin radiyallahu anhu na cewa man su'ila an ilmin ya'lamuhu falyaqul, fa in lam yakun ya'lam falyaqul wallahu a'lam, fa inna min al-ilmi an yaqula al-insanu wallahu a'lam fi ma la ya'lam. Wanda aka tambaye shi ilimi ya sani ya faɗa, wanda bai sani bai ce bai sani ba, saboda cewa ma ban sani ba iya daga cikin ilimi. Mutum ya amince bai sani ba kuma bai sanin ba, sannan ya yi itirafi ya ce ban sani ba, shi ma wannan ilimi ne. Mafhum? Tayyib. Don haka nun wal qalami, Allah ta'ala ya ce ina rantsuwa da alƙalami. Ina rantsuwa da me? Da alƙalami. Wannan wawun ɗin sunanta wawul qasam. Shi yasa alƙalami ya ɗauki kisira, saboda an rigaye shi da lamul qasam. Allah ya ce ina rantsuwa da alƙalami. Kalmar alƙalami a nan da Allah ta'ala ya ce yana rantsuwa da shi, yake nuna mana daraja da girma da ɗaukaka na alƙalami. Wannan ya sa daga cikin magabata Suna da maganganu biyu akan menene Allah Ta'ala ya fara halitta, kamar Imam Az-Zahabi, Imam Ibn Kathir da makamantansu, Allah ya musu rahama, sun yi maganganu da dama akan menene farkon halitta a duniya. Wasu daga ciki suka ce shine al'arshi, al'arshi Allah ya fara halitta. Na biyu kuma suka ce alƙalami shine abin da Allah Ta'ala ya fara halitta. Wanda suka ce alƙalami, babban dogaransu shine cewa akwai hadisi da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke cewa awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, faqala uktub, faqala ma aktubu, faqala uktub ma huwa ka'in ila yawmil qiyamah. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 3319. Hadisin ya ce farkon abin da Allah ya halitta shine alkalami. Da Allah ya alkalami, sai ya ce masa yi rubutu. Sai ya ce me zan rubuta? Sai ya ce ka rubuta abin da zai faru bisa ga kaddara ta har gobe kiyama. So wanda suka riƙe wannan shine dalil. Don haka matsala ce khilafiyya, wasu suna rinjayar da al'arshi, wasu suna rinjayar da alkalami shine farkon halitta. Magana na biyu shine cewa nun wal qalam, nun na rantse da alkalami. Da wani alkalami Allah Ta'ala ya rantse? Mafiya yawan malamai, wasu sun ce shi ne alkalamin da Allah ya fara rubuta kaddara da shi. Na biyu kuma suka ce wannan jinsul kalam ne, dukkan wani alkalami da ake rubutu da shi ya shiga ciki. Wannan shine tafsiri na Ibnu Abbas rahmatullahi alai. Babban malamin Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, Allamatul Qasim Sheikh Abdurrahman bin Nasir bin Abdullahi bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai, yana cewa dukkan alkalami a duniya ya shiga ciki. Da Allah ya ce na rantse da alkalami, alkalamin da ke hannunki ya shiga ciki, wanda ke hannunka ya shiga ciki, wanda muka bari a gida ya shiga ciki, biro da ake riga ya shiga ciki, maka ya shiga ciki, alkalami da ake ɗanɗana tawada da muke rubutu da shi a tsangaya shi ma ya shiga ciki, fensil da ake rubutu da shi ya shiga ciki. Duk waɗannan sun shiga cikin walƙalam, saboda a magana mafi inganci jinsi ne na alkalami. Kuma alkalami Allah Ta'ala ya halicce shi da wani abun ban mamaki. Yanzu idan ɗauki alkalami a nan ina rubutu, ba sai na faɗi magana ba, amma alkalami sai ya riƙa rubuta abin da ban faɗa ba. Yanzu haka sai ɗauki alkalami ina rubutu haka, ko da haruffa na boko ko da rubutu na Arabic haka, ban yi magana ba amma ina iya rubutu. Ta yaya aka yi alkalami yake fahimta ya rubuta abin da baki bai faɗa ba? Wannan wani irin wata aya ce ta Allah. Ba sai mutum ya yi magana ba, kina iya zama ki rubuta wasiƙa ko ki rubuta list na cefanen da za a yi na Ramadana, ki ba wa driver ya sayo ko ɗan yaron gida ya sayo, ba tare da bakin ki ya furta ba, ki yi rubutun har ki kammala. A sayo mun kaza, a sayo kaza, a zuciya yake faɗa. Yaya aka yi hannu yake rubuta abin da baki bai faɗa ba, kawai daga kullawa daga zuciya? Wannan shi yake ƙara bayyana mana ayoyi na Allah Subhanahu wata'ala da ya sa ya rantse da alƙalami. Baka faɗa ba, baki faɗa ba, amma hannu yana rubutawa. Wannan babbar magana ne. Baki bai faɗa ba, amma hannu yana rubutawa. Masana suka ce shi rubutu idan mutum yana yi, kamar speech da language is being controlled by left hemisphere a nan brain ɗin mutum daga ka. Left hemisphere shi yake controlling ɗinsa. Creativity kuma shine right hemisphere. In mutum kuma yana rubutu da dama ne, to left hemisphere shi yake controlling hannun dama. Wanda yake rubutu da hagu kuma, right hemisphere nasa ne yake controlling hagu. So da haka wanda yake rubutu da dama iya nufin brain ɗinsa ta ɓangaren dama, wanda yake da dama ta ɓangaren hagu. Haka ake ɗaukar abu. Dama, hannun dama, to hagu ne nan. Hannun hagu ɓangaren dama ne yake controlling. So usually a mafiya yawan mutane, left hemisphere shi yake controlling speech and language, magana ko wani yare da ake fahimta. Sannan creativity kuma the other side shi yake controlling ɗinsa.
So da haka rubutu da mutum yake yi da hannu bai yi magana ba, alƙalami ya fahimta iya da alaƙa da brain ɗinsa ne. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ta'ala ya rantse da alƙalami a nan. Shi yasa a wasu wurare a Ƙur'ani Allah ta'ala ya kira alƙalami ko a matsayin mufradi ko a matsayin jam'i. A rama za ka yi ba mu misalai?
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Wannan mufradi kenan, jam'i fa, inda Allah ya kira alƙalami jam'i, aqlam.
أم تأمرهم
Zalika min anba'il ghaibi.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Walau anna ma fil ardi.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. إن الله عزيز حكيم.
Allah ya muku albarka aramma. A waɗannan misalai da aramma ya kawo mana, muna iya ga wuraren da Allah ya kira sunan alƙalami a ƙur'ani. Na farko, a wurare biyu Allah ya kira shi da alƙalam, wato mufradi, singular, ƙwaya ɗaya. A wurare biyu Allah ya kira shi da aqlamun, jam'i na alƙaluma, plural, wato alƙalumma ko abubuwan rubutu. Na farko a nan, Nun wal qalami wama yasturun, Allah ya rantse ne da shi, aya ta farko a cikin Suratul Qalam. Na biyu Allah ya kira shi da alƙalam a cikin Ikra a aya ta 4, Ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Alladhi allama shine wanda ya ilmantar da mutane rubutu, bil qalam, da alƙalami. Alladhi allama bil qalami, Allah ya ilmantar da mu rubutu da karatu ta ɓangaren me? Alƙalami da ake rubutu da shi. So da haka wannan shi ma alƙalami ne mufradi. Sai aya ta 3 da aran ma ya kawo mana da yake cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Wannan akan kissar Nana Maryamu ne, lokacin da ake ƙoƙarin zaɓen wane ne zai yi renonta bayan haihuwanta. Sai Allah ya ce idh yulquna aqlamahum, lokacin da suke competition na zaɓen wa zai rene ta, kowa yana jefa alƙalami a cikin ruwa a ga waye alƙalaminsa zai tsaya, kamar yadda yake cikin Suratu Ali Imrana aya ta 44. Sai na ƙarshe wanda wannan shi aqlamahum ya zo a jam'i ne. Sai jam'i na biyu shi ma ya ƙara zuwa cikin Suratu Luqman da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mai walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, inda duk abin da ke bayan ƙasa na bishiya za a mai da shi alƙalami, duk bishiya ice ta duniya ta zama alƙalami. To wannan a nan ma aqlam ya ce a mai da su alƙalumma, ya zama plural, duk bishiyar da ke duniya a mai da su alƙalumma. A nan ma ya kira shi a jam'i kamar yadda yake Suratul Luqman aya ta 27 kenan. So kula ga wannan, waɗannan su ne irin wuraren da Allah ta'ala, su ne wuraren da Allah ya kira alƙalami. Ya kira shi a singular wurare biyu, ya kira shi a plural, a jam'i, a wurare guda biyu. Don haka Allah ya rantse da alƙalami da muke rubutu da shi. Kuma wanda ke ƙara bayyana mana ba a samun ilimi sai da rubutu. Duk wani magabaci za mu samu ya yi ta rubutu a rayuwarsa gabanin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ma bai samu ikon rubutu ba, to ya yi ta karatu da aka rubuta, wani ya rubuta shi ya karanta. So shi sa ala ayi halin ya dai amfana da rubutu ɗin. Shi kansa Ƙur'ani ai rubuta shi aka yi.
Akwai jam'ul Qur'an da aka yi, akwai abin da aka fara rubutawa a rarrabe zamanin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, akwai zamanin Abubakar, ga zamanin Usman bin Affan radiyallahu anhuma. So da haka hatta shi kansa Qur'ani din rubuta shi aka yi. Abin da aka rubuta shi ake kiransa da alkitab, kamar yadda ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, ayar farko a cikin Kafi. Wannan misali ne kadai. So kula ga wannan rubutu iya da muhimmanci a matsayinmu na ɗaliban ilimi, ko da makaranta muka je ko jin tafsiri, mu koyi ɗabi'ar zuwa da littafi da takarda. Duk wata fa'ida mai muhimmanci da aka faɗa mu rubuta ta. Saboda me? Ma hudifa farra wa ma kutiba karra. A wajen mafiya yawan mutane, in kawai mutum ji yayi abu ba tare da ya rubuta ba, yana guduwa, amma abin da aka rubuta yana tabbata. Akwai mutanen da Allah ya musu baiwa, suka ɗauki alƙalami ko da majalisi suka je, duk abin da aka suka rubuta ko ba su ƙara muraja'a ba ya zauna. Kuma duk mutum ɗan adam ya san abin da hannunka ya rubuta ya fi zama fiye da me, fiye da abin da ka ji baka rubuta ba. Shi yasa dukkan wani wanda ya haddan Ƙur'ani a tsangaya irin wanda da muke yi, har yanzu akwai tsangayoyi, ka zauna ka rubuta Ƙur'anin da hannunka, ka yi wasali da hannunka, ka je gaban malami a maka darasu. Haddan zamanta na musamman ne. Daga cikin fa'idodin shine hannunka ya rubuta kowane harafi na Ƙur'ani kuma ka yi wasali. Lokacin da kake rubutun karatu kake yi, karatu kuma mai zurfi, saboda bakinka na ƙoƙarin furta abin da kake rubuta. In ka zo wasali karatu ne, kana duba ƙur'anin, kana duba allonka, kana yin wasali, karatu ne. So abin da hannu ya rubuta ya fi tabbata fiye da abin da aka ji ba a rubuta shi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka mu riƙa bawa rubutu muhimmanci. Don haka Allah ya ce wal qalami, ina rantsuwa da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da mala'iku ke rubutawa na hukuncin Allah da ya umurce su rubuta, sannan wa ma yasturuna, da abin da mutane suke rubutawa a yau da kullum a cikin takaddu, imma na ilimi ko na wani abu da ya shafi rayuwar duniya. Don haka wannan aya tana nuna mana muhimmancin ilimi, musamman ta ɓangaren aiki da alƙalami a rubuta. Shi yasa Allah ta'ala ya rantse mana da alƙalami. Na'am.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ya ce ma baka kasance ba. Ma anta baka kasance ba, bi ni'imati rabbika, dalilin ni'imar mahaliccinka ya Muhammad, bi majnun, baka zama mahaukaci ba. A wannan aya mushrikai ne a farkon musulunci suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi mahaukaci ne. Wal iyadu billah. Babu jara'a da ta kai mutum ya duba annabi daga cikin annabawan Allah, cikamakin annabawa, shugaban manzanni gaba ɗaya, a jefe shi da hauka. Ai ba a yi adalci ba. Sun jefi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da cewa shi mahaukaci ne, wanda kuma sun tabbatar da cewa ƙarya suke yi, zuƙi ta malla suke yi, annabi ba mahaukaci ba ne. Wannan ke bayyana ko yau kike karantar da addini ko kake karantar da addini, babu irin ɓatanci da ba za a miki ba ko ba za a maka ba. Don me? Don ka faɗi gaskiya. Shi sa mai karantar da addini dole zo mutum mai haƙuri, mai kawaici. Saboda me? Babu wata kalma da za a yi ɓatanci da ita a yau ga mai koyar da addini face a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi an gaya masa irinta, an gaya masa mawaƙi, an gaya masa kazzabun, maƙaryaci. Duk wanda manzon Allah ya gaya, an gaya masa mahaukaci, an kira shi mawaƙi cewa Ƙur'ani waƙa ne, an kira manzon Allah da maƙaryaci, ba maƙaryaci, babban maƙaryaci, an kira manzon Allah da cewa mahaukaci. So da Allah akwai wani mutum da za a jingina mara wannan kalmomi a yanzu? Babu. Amma manzon Allah dukkaninsu da su da wasu ma fiye da wannan duka an jingina masa. Shi yasa Allah ta'ala ya kare shi, ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Bisa ga ni'imar da Allah ya maka, kai ba mahaukaci ba ne. Wannan tana mai da amsa ne ga waɗanda suka jefe shi da hauka.
A ramma za ka ba mu misali a Ƙur'ani?
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka la majnun. Wannan cikin Suratul Hijir aya ta 6. Allah ta'ala ya ce wa qalu, suka ce, ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru, ya kai wanda aka saukarwa wannan littafin ambato, wato Qur'ani. Wa aka saukarwa? Annabi Muhammad. Suka ce masa me? Innaka, lalle kai Annabi Muhammad, la majnun, wallahi kai mahaukaci ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka jingina annabi wannan a Hijir, a nan aya ta 2, a Hijir aya ta 6, a nan aya ta 2 sai Allah ya ce ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Saboda ni'imar da Allah ya maka Annabi Muhammad, kai ba mahaukaci ba ne, sai Allah ta'ala ya tunkuɗa hauka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce laula law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin. A aya ta 7 a cikin Hijir Allah ya ce in suka ce masa in ka isa ka zo da mala'iku in dai kai mai gaskiya ne. Mala'iku a turo wa kowa a cikinmu mala'ika ya zo gidansa ya ce masa eh da gaske ne kai ba mahaukaci ba ne. Kowane mutum ɗaya sai mala'ika ɗaya ya je gidansa. Wannan shi yasa shi kafircewa Allah ma geji geji ne. Mutane su kalubalanci Allah, su kalubalanci annabin Allah, kuma su riƙa kalubalantan sai an turo musu mala'ika. Don haka ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai bisa ga ni'imomin da Allah ya maka Annabi Muhammad, kai ba mahaukaci ba ne. Allah ya masa ni'ima da yawa. Na farko ya masa ni'ima ta masa ɗan adam. Na biyu ya masa ni'ima tun a jahiliya, mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana, mai tausayi. Na uku Allah ta'ala ya sake masa ni'ima ta zaɓensa ya zama musulmi, ya kuma ba shi annafta da manzanci, ya ƙara masa ni'ima ta inda ya zama cikamakin annabawa da manzanni. Allah ta'ala ya ƙara masa ni'ima ta ɓangaren yana da iyali. Allah ya ƙara masa ni'ima ta bai yi karatu ba, bai yi rubutu ba, amma aka saukar masa littafin da ya fi ƙarfin masu karatu da masu rubutu, kuma yana iya karanta shi. Ni'imomi na Allah gare shi suna da yawa. Mu ma Allah yana mana ni'ima, wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha, kamar yadda yake cikin wani sura, Suratul Nahl kenan, aya ta nawa? Aya ta 18. Inda za mu zauna mu irga ni'imomin Allah ba za su iya karewa ba. To in dai mu kanmu ni'imomin da Allah ya mana ba za su kare ba, to yayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ma anta, baka kasance ba kai, bi ni'imati rabbika, da ni'imomin mahalicinka, bi majnun, kai Annabi Muhammad ba mahaukaci ba ne. Wanda ma ya jefe ka da hauka, to ka ba da lokaci za ka ga sakamakonsa. Annabi Muhammad ba mahaukaci ba ne. Wannan iya karantar da mu haƙuri akan karantar da addini. In kana karantar da addini ko kina karantar da addini, za a kira ki da mahaukaciya ko mahaukaci, za a kira ki da mawaƙiya ko mawaƙi, za a kira ki da maƙaryaciya ko maƙaryaci. Duk wannan da aka jingina mai ko jingina maka, kada ya dame ku. Saboda me? Saboda Annabi Muhammadu ma an masa. Munafukai da mushrikai sun yi. So shi sa kada ku damu in kuna karantar da addini, duk wahala da ke ciki kada wani ya ji wani abu. Saboda me? Wanda ya fi mu daraja ya zo da addinin, Allah ya tabbatar da gaskiyarsa. Duk irin waɗannan kalma na ɓatanci an jefe shi da su, sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wanda suka jefe shi ko a duniya ya fi su daraja. Shi ne hatsarin masu irin wanda za ka ga a duniyar ma su addinin ba damun su yi ba. Wata za ta ce miki mahaukaciya ko munafuka ko makaryaciya ko mawaƙiya, in kin duba sallah bata iya ba, Ƙur'anin nan ba ta da haddan izu ɗaya. In wani ne ya jefe ka da shi za ka samu babu izu ɗaya. Sallar nan bai iya ba, azumi bai iya ba, ba wani abin da ya iya a rayuwa, kawai addinin a baki ne. So shi sa mutum sai ya zama mai haƙuri in mai harkar addini ne. In aka ce miki mahaukaciya sai ki yi dariya ki wuce abinki.
In an ce miki mawaƙiya, ki wuce ki dariya abunki, kada ya dame ki. In an ce miki makaryaciya, ki wuce ki dariya abunki. Saboda me? Saboda duk maganar 'yar adam ba za ta rage ki da komai a wurin Allah ba. Duk maganar ɗan adam ba zai rage ka da komai a wurin Allah ba. Iya magana ce ta baki. Kuma magabata suka ce in wata ta aibata ki, to wannan magana ta fi a littafinta na aiki za a rubuta gobe kiyama, ba a littafin ki ba ne. Ba inda za a rubuta miki zunubi akan abun da wata ta faɗa a kanki ko wani faɗa a kanki, babu. Duk wanda ya faɗi magana a duniya, to a littafinsa na aiki gobe kiyama za a rubuta. Shi zai tsaya gaba ga Allah ya kara wannan, ke ba ruwanki da shi. Mafhum? Tayyib. Na'am.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Wa inna laka, lalle kana da shi, la'ajiran, lada, ghaira mamnun, ai bi ma'ana ghaira maqtu. Wa inna laka, lalle gare ka, la'ajiran, akwai lada, ghaira mamnun, ladan da yake ba mai yankewa ba ne. Ladan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya karewa. Yanzu da muke yin sallah, duk sallar da muka yi iya da lada, don shi ya koya mana sallah. Da muke azumin watan Ramadan iya da lada, don shi ya koya mana, ya zama sadakatun jariya ne gare shi. Yanzu da muke karatun Ƙur'ani yana da lada, duk harafin da muka iya da shi. Don me? Don shi ya zo mana da Ƙur'ani. Yanzu da muke fassara Ƙur'ani iya da lada, don shi ya fara fassara Ƙur'ani wa sahabbai har abin Allah ya kawo shi zuwa gare mu. Idan muka yi sadaka iya da lada, shi ya koya mana. In mun girmama iyaye iya da lada, shi ya koya mana. In mun yi sadaka yana da lada, shi ya koya mana. Idan mun yi magana mai kyau iya da lada, shi ya koya mana. In mun je kwantawa muka yi azkar iya da lada, don shi ya koya mana. Addu'ar shiga banɗaki iya da lada, shi ya koya mana. Fita a banɗaki yana da lada, shi ya koya mana. Addu'ar cin abinci yana da lada, shi ya koya mana. Addu'ar kammalawa iya da lada, shi ya koya mana. Addu'ar yin bacci idan muka yi iya da lada, don shi ya koya mana. Yin suhur da muke iya da lada, shi ya koya mana. Yin buɗe baki yana da lada, don shi ya koya mana. Shine wa inna laka la'ajran ghaira mamnu. Kana da lada ghaira mamnun, wanda yake baya yankewa har abada, ladansa baya kariya. Don duk waɗannan ayyuka da muka yi sadakatun jariya ne nasa, sadaka ce mai gudana. Shi yasa mu ma ya karantar da mu sadaka wacce take mai gudana a cikin hadithi na Imam Ibn Majah rahmatullahi alai, hadithi na 242, yana cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nafa'a, aw waladan salihan taraka, aw mushafan warrasa, aw baitan libni sabil bana, aw masjidan bana, aw naharan ajra, aw sadaqa tasaddaqa bihi fi hayatihi qabla mautihi. A wannan hadisi mu ma Annabi tsira da aminci su tabbata gare sai ya koya mana sadaqatun jariya, wato abin da ake cewa endowment ko kuma uninterrupted charity ko kuma ongoing charity, shine sadaka mai gudana da in mun yi har mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ladan zai ci gaba da gudana, don ya shiga cikin man sanna sunna hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Daga ciki fiyayyen Allah ke cewa daga cikin abun da ke saduwa da mumini na ayyukansa na alkhairi bayan ya koma zuwa ga Allah, na farko ya ce ilimin da ya koya ya karantar. Na biyu, ko ɗa na ƙwarai da ya mai da ya samar, ɗan da muka haifa sadakatun jariya ne. Na uku, ko ƙur'ani da mutum ya bari ko ya fansa ya ba da shi a masallatai a karanta ko a makarantu. Na huɗu, ko kuma masallacin da mutum ya gina, shi ma sadakatun jariya ne. Na biyar, baitan libni sabil bana, gidan da ya gina don matafiya. Sai na shida, ko wata sadaka da ya yi da ita a rayuwarsa gabanin mutuwarsa wanda take wanzuwa. Duk waɗannan suna cikin sadakatun jariya da ladan baya yankewa. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi, kada ka damu da jingina maka hauka da suke yi. Wa inna laka la'ajran ghaira mamnun, lalle kana da ladan da ba zai yanke ba. Shi kuma wanda ke jingina maka hauka ko kuma kai mawaƙi ne ko kuma kai maƙaryaci ne, Annabi, shi kuma aibin da yake faɗa a littafinsa za a rubuta, kuma aikinsa yake lalatawa.
Don haka wa inna laka la'ajiran ghaira mamnun, ladanka Annabi Muhammad baya karewa. Mu ma Allah ya mana baiwa da sadakatun jariya bayan mun bar duniya da ladan ba zai yanke ba. Ko mu riƙa tunawa da iyayenmu idan suka rasu, ko da mahaifiyarki ko mahaifinki ko mahaifiyarka ko mahaifinka in sun rasu ba samu wani ayyuka na alkhairi ba, mu dage mu musu abin da ya shafi kaman fansan ƙur'anai ana ba da su sadaka, ko kuma gina masallatai ko gina masallaci, ko gina gida da za a ba da shi waƙafi ba biyan haya fi sabilillahi a zauna a cikinsa, ko kuma samar da rijiya ko bohol ko famfo. Duk waɗannan sun shiga cikin sadakatun jariya da ya dace mu yi wa magabatanmu ko da sun bar duniya, insha Allah ta'ala ladan zai ta saduwa zuwa gare su. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yi wa iyayenmu ayyuka na alkhairi ninkin ba ninki, kuma in mun yi ayyuka din muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa daga gare mu ya kai ladan zuwa gare su. Ran da muka bar duniya mu ma Allah ya ba wa zuriyar mu daman yi mana wannan ayyuka na alkhairi. Na'am.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka, lalle kai, la'ala, wallahi kana kan khuluq. Menene khuluq? Ɗabi'a, azim, mai girma. Jam'in khuluq sai a ce akhlaq. In an ce akhlaq shine jam'i na khuluq. Annabi kana kan ɗabi'a mai girma, wato fiyayyen halitta iya da kyawawan ɗabi'u. Mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai haƙuri, mai dogaro ga Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ne mai yawan taimako. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai yawan jinƙai ne, yana da kunya sallallahu alaihi wasallam, yana da tawakkali sallallahu alaihi wasallam, yana da yaƙini sallallahu alaihi wasallam, yana da yafiya sallallahu alaihi wasallam, yana da tausayi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan irin waɗannan kyawawan ɗabi'u fiyayyen halitta ya mallake su. Shi yasa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan kyawawan ɗabi'u, ɗabi'u na taushin hali, ɗabi'u na afuwa da yafiya, ɗabi'u na tausayin mutane, ɗabi'u na tausayin bayan Allah, ba ka so ka ga sun cutu a rayuwa. Allah ya siffata annabinsa da kyawawan ɗabi'u, amma sai ya kawo shi mufradi a nan, wa innaka la'ala khuluqin azimun, lalle kai kana kan ɗabi'a mafi girma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Adama za ka yi babu misali?
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Na'am, waɗannan misalai biyu a ran mai bamu na irin kyawawan ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na farko cikin Ali Imran Allah yake cewa fabima rahmatin minallahi linta lahum. Ali Imran aya ta 159. Allah ya ce saboda rahamar Allah ka kasance mai taushi gare su. Annabi ne mutum mai sanyin hali, mai sauyin mu'amala, bai da kaushin hali. Saboda rahamar Allah ka zama mai taushin hali. Saboda mai dalili? Fiyayyen halitta kuma ya karantar da mu a hadisai da dama, duk inda aka samu taushin hali akwai alheri, duk inda aka tsananta al'amura kuma sai kaga kishiyar alheri, sharri. Da haka shi mutum ne mai taushin hali Sai Allah ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Inda ka kasance mutum mai kaushin hali, mai kaushin mu'amala, da duk sahabbai sun watse a rawuniyo, da ba za ka samu kowa ba. Allah ya ce fa'afu anhum, ka yi afuwa gare su, wastaghfir lahum, ka roƙa musu gafara Allah, wa shawirhum fil amri, ka riƙa shawara da su cikin al'amura, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In kai niyyar yin abu kuma ka dogara ga Allah, don Allah iya son mutane masu dogaro zuwa gare shi. Mu duba irin ɗabi'un fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sanyin halinsa yasa ana iya zuwa masallaci a gabansa a yi fitsari, in za a daki mai fitsarin ya ce a kurabu da shi yayi ya kammala. Yana cikin masallacinsa a zo a yi fitsari ya ce ku bari ya kammala. Sahabbai za su dake shi ya ce a ku bar shi, in kun bar shi kuka dake shi ai zai kyamaci musuluncin. Na biyu kuma ba a gyara matsala ba. Sanda ya gama fitsari ya ce zo, ya zo shi ya ce ka san nan ina ne? Ya ce bai sani bai ce nan masallaci ne. Baya halatta a yi fitsari a cikin masallaci, waje ne na sallah da ambaton Allah da karanta Ƙur'ani. A wurin ya juya ya ce ya Allah kamar rahama ni da Muhammad, bayan mu biyu kada ka yi kowa rahama a duniya. Saboda mai? Saboda kyawawan ɗabi'unsa na tausayi da kyakkyawar mu'amala. Shi yasa ko da karantar da gyara kuskure sai an koyi yadda fiyayyen halitta yake. In a yau ne mutum ya shigo masallaci fitsari ai sai ya sha ɗan karen duka, ai ya shiga uku. To kuma ba daidai ba ne mu koyi ɗabi'u irin na fiyayyen halitta, musamman mutumin da ya yi a bai sani ba. Ba wanda bai fahimci addini ba, ba ka gaba da shi, ba ka zaginsa, ba ka aibata shi, kyautata mu'amala kake gare shi, mai iya yiwa Allah ya sa ya fahimce ka. Kuma Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ita ce aya ta biyu da aran ma ya kawo ko cikin wani sura? Suratul Tauba aya ta nawa? Zai zama aya ta 128. Wannan ita ce aya ta 128. Allah yake cewa laqad haqiqa ja'akum, ya zo muku, rasulun manzo, shine Annabi Muhammad, min anfusikum, daga gare ku, azizun alaihi ma anittum, dukkan abun da ke wahalar da ku yana damunsa, bai so ya ga mutum ɗaya a cikin damuwa ko yana wahala. Harisun alaikum, me kuma kwaɗayi ne a kanku, yana damuwa da nasararku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, ga muminai kuma mai tausayi ne kuma mai jinƙai ne. Wannan fa su ne irin ɗabi'unsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da waɗannan ɗabi'un yayi dominating duniya. Bai yi dominating duniya da zagi ko da bakar magana ko da sharri ba, a'a, yayi dominating duniya ne da mai da alheri. Kuma Ƙur'ani ya ce masa khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Allah ya koya annabi ya ce ka karɓi afuwa, wa amur bil urfi, ka yi umarni da mai kyau, ka kawar da kai daga jahilai. Duk abin da kake kada ka biye wa jahili in yi wani abu. Allah ya ce wa annabi kar ka biye wa jahilai. Wannan zai zama cikin suratul A'raf kenan ko, aya ta 199. So waɗannan su ne irin misalai na ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'unsa abun koyi ne, gashi da kunya. Ko budurwa da take budurwa ta haƙiƙa mai kunya ba ta kai fiyayyen halitta kunya ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda kunya iya cikin mafi muhimmancin ɗabi'u kyawawa na addinin musulunci. Iyaye mata sai a sa ido a tabbatar da cewa 'ya'ya da ake haihuwa sun tashi da kunya. Kunyan nan da muka tashi da ita ado ne, rashin kunya kuma ba ado ba ne. Saboda duk inda aka samu kunya akwai imani, duk inda aka rasa kunya babu imani. Kar ki zauna kina zaune a gidanki yarki na rawa tsirara tsirara a TikTok tana watsawa duniya tana kallo. Ba haka aka koya miki ba, kuma ke ma ba haka iyayenki suka tarbiyyantar da ke ba. Waɗannan al'amura da ke rasa raba 'ya'yanmu da kunya dole sai an sa ido a kansu. Me yara suke a TikTok, me suke yi a Twitter, me suke a Facebook, me suke a Instagram? Ba fa haihuwan ba ne, tarbiyyantarwan shine aiki. Kuma har ga Allah tarbiyya tana da wahala, saboda technology yana wahalar da iyaye. Waɗannan ƙere-ƙere da na'urorin suna wahalarwa. Allah ya taimaka a shekarun baya tarbiyyar da sauƙi saboda babu su, babu wannan ƙyale-ƙyale. Amma a yanzu kina zaune baki sani ba sai dai tura miki hoton yarki ko bidiyon da tana rawa a wurin da bai dace ba da kuma irin kayan da bai dace ba. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan.
Allah ta'ala ya ba mu ikon yi wa 'ya'ya tarbiyya ta addini mai kyau. Na'am.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
Fasatubsiru wa yubsirun. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa da ya ce ma'anan wannan aya fasatubsiru wa yubsirun shine fasata'lamu wa ya'lamuna ne. Wato da sannu za ka sani, su ma da sannu za su sani. Shine fasatubsiru wa yubsirun, da sannu za ka sani, da sannu za su sani. Wato wannan abin da ke bayyana mana shine, Annabi, kar ka tsaya musu da makiya gaskiya. Ai akwai ranar ƙin dillanci. Wace rana kenan? Ita ce ranar kiyama. A ranar kiyama ai abu zai bayyana. A nan duniya ma Allah yana iya bayyana, tunda ya ce fasa tubusiru, tun a nan duniya Allah zai iya yi. So da haka ka yi haƙuri, nan gaba kaɗan da kuma a filin kiyama za ka gani, za su gani. Ba kawai ana magana akan ganin ido ne kaɗai ba, sai dai ana nufi akan ganin ido da kuma gani na abun da zai auku ko kuma jin abun da zai, don wani abun ba gani za a yi da ido ba, ji za a yi cewa ai kaza ya faru. So shi sai Allah ya ce fasatubsiru wa yubsirun. Wannan Qur'ani yakan zo da irin waɗannan lafazi, irin a ce bari mu ga me zai faru gobe, me zai auku lokaci kaza. Akwai misalai irin wannan a Qur'ani.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Sayalamuna gadan manil kadhabul ashir. Wannan wani sura kenan? Suratul Qamar kenan zai zama. Aya ta nawa? Ta 26. Allah ta'ala ya ce sayalamuna gadan, za su sani gobe kiyama, manil kadhabul ashir, wane ne makaryacin nan da suke magana. Annabi suka ce masa makaryaci, sai Allah ya ce ka ce za su sani gobe wane ne kadhabul ashir. Kadhabul ashir iya nufin shine makaryaci mai girman kai ko makaryaci mai alfahari da jiji da kai. Haka suka siffata Annabi cewa Annabi makaryaci ne mai jiji da kai, mai girman kai. Sai Allah ya ce a ce musu gobe kiyama za su gane me suka faɗa. Shi yasa duk kalmar ɓatanci babu wanda ba a jingina wa Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi sallam a cikin karantar da addini, amma bai taɓa damuwa ba kuma bai taɓa tamkawa ba, sai ya ci gaba da karantar da addinin. Waɗanda suka aibata shi, fama rabihat tijaratuhum, sun yi kasuwancin da ba su ci riba ba a cikinsa. Allah ta'ala ya kunyatar da su kuma ya kaskantar da su, ya ɗaukaka Annabi a rayuwarsa, bayan rasuwarsa Allah ya ɗaukaka shi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ba ma rabuwa da cewa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine maqaman mahamudan da Allah ya bashi. Shi yasa duk magana ta ɗan adam gare ki, duk maganar wata gare ki, da ce miki mahaukaciya, ta ce miki mawaƙiya, ta ce miki matsafiya, ta ce miki boka, ta ce miki maƙaryaciya, ta ce miki mayaudariya, matuƙar baki ba, kada ya dame ki. Duk abin da take faɗa a littafinta na zunubi ake rubuta gobe kiyama. Ranar kiyama za ki ga ribar ki. In har tana da aikin alheri da ta yi, su za a ɗauko a baki. In suka ƙare kuma sai a fara ɗaukan zunubinki ana ƙara mata, ko a ɗauki zunubinka a ƙara masa. Don haka sayi alamuna gadan manil kazzabul ashir, Allah ya ce gobe kiyama za su gani me zai auku. Don haka sun jingina wa fiyayyen halitta dukkan nau'in ɓatanci, Allah ta'ala ya kare shi. Saboda yanayi na lokaci, ina ga sai dai mu yi haƙuri mu tsaya aya ta 5 ɗin. Gobe sai mu haɗa ta da ta 6 insha Allahu ta'ala, sai mu ci gaba gobe Lahadi idan Allah ya kai kwananmu, don an nuna mun lokacin ya riga yayi, kuma ba na so na yi karatun da ba zai shiga cikin darasi ɗin ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ya tunkuɗe. ‘Ya'yanmu Allah ta'ala ya kula mana da su, ya ba su tarbiyya na ƙwarai. Iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu Allah ta'ala ya gafarta musu. Waɗanda suke neman aure Allah ya haɗa su da salihan maza, maza da ke neman aure Allah ya haɗa su da salihan mata. Wanda rayuwa ta yi kunci Allah ta'ala ya sauwaƙa musu. Marasa lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda ba su da abin da za su ci Allah ta'ala ya ba su. Waɗanda suke neman haihuwa Allah ta'ala ya ba su mai albarka. Waɗanda suke da matsala da abokanan zamansu maza ko mata Allah ya daidaita tsakani. Allah ta'ala ya saba hali.
Dukkan abin da muke nema a wurin Allah duniya da lahira, muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake mu, ya ba mu, ya raba mu kuma da fitina da sharri. Allah Ta'ala ya sa mu a cikin 'yan aljanna, ya haɗa fuskokinmu da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna. Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ya amsa addu'o'inmu da kuma ayyukanmu na ƙwarai a wannan wata na Ramadana. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala.